Sarkin Kano na ƙarshe wanda daga shi sarauta ta kuɓuta daga hannun Hausawa da ke bin maguzanci ta dawo hannun Fulani da ke bin musulunci. Bokayen shi ne suka gaya mishi. Da ya ce musu, "Wane ne zai gaje ni?" Sai suka ce, "Ranka ya daɗe, ka fita ta ƙofar gabas ka zauna da safe, wanda duk ka fara ganin ya wuce shi zai gaje ka." Yana ainihin fitowa kuwa sai haɗu da wani yaro Bafulatani da risala a hannun shi, Sulaimanu. Sai ce wa yaron, "In na sake ganin ka nan sai na ci mutuncinka." Sarakuna, malaman tsafi suka gaya mai haka, sarkin Kano ne kuma. Kuma yana cewa yana musulunci fa, amma maguzanci ya shigo cikin musuluncin. Wannan maganar tana nan a cikin littafin Kano ta Dabo Cigari na Malam Abubakar Dokaci.
Kake tunanin Bahaushe da Bafulatani za su zauna inuwa ɗaya? Ka je ka binciki tarihin Bahaushe da Bafulatani. Abokan gaba ne, abokan gaba na gidi a tarihin rayuwarsu.
Fulatanin daji ne jama'a, bararo ne ni. Shine mu an taɓa mu zuwa muke mai mutum sanda, sai mun kashe shi, kuma sai mun kashe duk dangin shi. Haka asalin kakanninmu suka gada.
Koya ba haka na taso cikin Hausawa, amma fa ni ba Bahaushe ba ne. Bafulatani ne. Bafulatani ko ba abin da ya haɗa shi da Bahaushe.
Shi saboda rashin cancantarsa. Haka shi ma tsohon Ciroma ɗan Mama, wanda tuntuni ya yi wa Shehu mubaya a sirce bayan ya hana Sarki Alwali yin haka. Sannan kuma daga baya ya shirya rundunar mayaƙan Hausawa wacce ta taimaka wajen cinye Sarki Alwali a yankin Ɗan Yaya. Nan da nan shi ma ya kai cappa wurin Shehu domin a tabbatar masa da sarautar ta Kano tare da buƙatar neman ƙarin wasu yankuna, amma sai Shehu ya hana shi. Haka sai ya dawo gida ya ci gaba da sauraron abin da zai biyo baya. Haka aka yi ta zama babu wani cikakken shugaba a Kano wanda ko su 'yan jihadin suka zaɓa a cikinsu ko kuma wanda Shehu ya naɗa musu. Har tsawon shekara guda suna gudanar da al'amuran ƙasa bisa haɗin gwiwa, yayin da shi kuma Sarki Alwali yake ƙasar Zazzau yana zaman gudun hijira. Tun daga watan Yuni na shekara 1806 har zuwa watan Yuni na shekara 1807 miladiya. Bayan tsawon wannan lokaci sai Sarki Alwali ya nemi mai masaukinsa Sarkin Zazzau Makau da ya taimaka masa da makamai da kuma dakaru domin ya sake ƙwato ƙasarsa daga hannun Fulani. Amma sai Sarki Makau ya ƙi yadda da hakan, wataƙila saboda amanar da ke tsakanin ubansa marigayi Sarki Jatau da Shehu Usmanu Ɗan Fodiyo. Wannan ya sa dangantakarsu ta yi tsami. Da haka sai Sarki Alwali ya shiga shiryawa domin komawa gida tare da yi wa Sarkin Zazzau bushara da cewa abin da ya ci doma ba zai bar wai ba. Da haka su saurari ranar da su ma za su gamu da abin da ya same shi. Daga nan sai Sarki Alwali tare da 'yan tawagarsa suka baro Zaria zuwa Kano, suka sauka a garin Burin-Burin, inda wani babban na hannun damansa mai suna Wambai Tagwai ya karɓe shi cikin martaba. Ko da samun wannan labari sai 'yan jihadin da ke birnin Kano suka umarci Malam Bakatsine da ke Takai da ya afkawa garin Burin-Burin da yaƙi. Sannan suka sake tashin wata babbar runduna ta Yolawa da Sallabawa bisa jagorancin Malam Goshi da Malam Jamo domin su kai masa ɗauki, inda suka yi wa garin ƙawanya. Shi dai wannan tsohon gari mai kewaye da ganuwa, ba da daɗewa ba Sarki Babba Zaki ya yi kace-kace da shi, sa'ad da yake mamayar ƙauyukan Kano domin wasau da kamen bayi, wanda ya yi sanadiyar raurara garin sakamakon fashewar da mutanen ƙauyen suka yi, wasu kuma masu yawa aka karkashe su. Da haka wannan gari na Burin-Burin ba zai iya ɗaukar nauyin mayaƙa masu yawa ba, wanda za su daɗe suna yaƙi da manyan rundunonin mayaƙa irin na 'yan jihadi, ko da kuwa Sarki Alwali yana nufin kafa wata sabuwar ƙasa ne, wace za ta ci gaba da yaƙin 'yantar da garin Kano, kamar yadda takwarorinsa na ƙasashen Katsina, Zazzau da Gobir suka yi a garuruwan Maraɗi, Abuja da Tsibiri. Bayan tsawon kwanaki 40 ana ɗauki ba daɗi a wannan ƙauye, 'yan jihadin sun samu nasarar kutsawa cikin garin, inda suka yi wa mayaƙan Sarki Alwali ƙazamin kisa.
Ciki kuwa har da shi kansa Sarki Alwali. Amma ɗansa Umaru ya samu arcewa ta hanyar Daura zuwa Damagaram, inda ya tarar da 'ya'yan sarakunan Katsina da Daura suna zaman gudun hijira. Amma sauran hannun damansa irin su Shamaki Muhammad Jifa sai suka da birnin Kano suka yi zamansu tare da miƙa wuya. Amma su ma 'yan jihadin a nasu ɓangaren sun rasa mutane masu yawan gaske, ciki kuwa har da shugaban Yolawa Malam Abdulrahman Goshi. Amma wani bayani ya nuna cewa sa'ad da 'yan jihadi suka kutsa kai cikin ƙauyen Burumburin, sai Sarki Alwali ya dakatar da su bayan ya fito fili, sannan ya hau kan wani kututturen itace yana yi musu bayanin cewa wallahi ni ɗinnan musulmi ne, kuma na yi imani da Allah da manzansa. Wallahi na rubuta littafin Alkur'ani mai tsarki da hannuna, kuma na rubuta cikakken tarihin Kano wanda ba wanda yake da shi in ba ni ba. Sannan kuma na rusa turki tare da hana shirka a fada. Ashe yanzu da jihadi ya zo ba sai ku kawo mini tuta daga wurin Shehu ba? Daga nan sai Malam Bakatsine ya zaburo da rundunarsa yana cewa ku rabu da shi, ƙarya yake muku, kada ku saurare shi, yaudarar ku zai yi. Sai kawai wani ya zaro mashi ya caka masa a ƙirji, nan take ya mutu. Kuma har yanzu kabarinsa yana nan a bayan garin na Burin-Burin. Wannan kuma shi ne ya kawo ƙarshen mulkin Hausawa na tsawon sama da shekaru 800 a ƙasar Kano. To bayan da mayaƙan 'yan jihadi suka dawo cikin birni daga Burin-Burin, sai
Sarkin Kano na ƙarshe wanda daga shi sarauta ta kuɓuta daga hannun Hausawa da ke bin maguzanci ta dawo hannun Fulani da ke bin musulunci.
To Allah ya sauwaƙa. Wannan dai mu dubi wannan izina a wannan lamari. Sahabi ne ya je wannan aika-aika, ya kashe rai musulmi, amma Sayyidina Rasulullahi da ya tashi bai rangwanta masa, bai tausaya masa ba. Ma'aikin Allah ya roƙi Allah ya ce kar Allah ya gafarta masa. Sau uku manzo Allah yana cewa kar Allah ya gafarta Muhallimu dan Jassama. Mai Muhallimu ya yi har manzan Allah ya masa wannan bakarar addu'a, ya kashe musulmi.
Bai ji ba, bai gani ba.
Ya kashe musulmi. Kai kuma awa da za ka kashe musulmi Allah ya ji kanka. Sahabinsa ma ya yi kisan kai, manzan Allah ya roƙi Allah ya ce Allah kai ya gafarta masa. Wa kake kai kuma da za ka kashe musulmi Allah ya ƙyale ka? Da wa kake gadara?
Subhanallah.
Ƙololuwar gadara da ai manzan Allah.
Sallallahu alaihi
To manzan Allah an yi kisan kai, ya ce ga wanda ya kisan kan, ya ce kar Allah ya ji kansa, kar Allah ya gafarta masa.
La ilaha illallah. Ya hayyu ya qayyum. Allah ka kiyaye mu. Amin.
Amin. Da haka mutane su komo cikin hayyacinsu, su komo kan addininsu. Ba fa zaman jahiliya muke ba, mu fa ba maguza ba ne, da addinin fa musulunci muke. Amma a wannan zamani musulmi su mai da rayukan musulmi kamar ruwan kwatami.
La ilaha illallah.
Jini nan musulmi ya zama kamar ruwan kwata. Wannan je da ƙaryar jihadinsa na ƙarya ya zo fafafafa ya kashe mutane, ko ya tashi ban ya kashe mutane, yana ganin ya sha. To sahabi ne wannan. Kowace ƙaryar jihadi za ka yi ka kai sahabin manzon Allah ne? Kowace ƙaryar shari'a za ka yi ka kai ya sahabin manzon Allah? Ya kashe mutum bai ji ba, bai gani ba, bai taka, bai zubar ba, ya kashe shi. Amma ga irin bakararar addu'ar da shugaba ya masa, ya ce kar Allah ya gafarta masa.
Ya hayyu ya qayyum.
Kuwa sauran ƙungiyoyin Fulani waɗanda ba su samu wani mukami ba a cikin birni, sai suka garzaya zuwa ƙauyukansu na asali daga sassa daban-daban na ƙasar Kano, inda suka karɓe sarautun da ke hannun Hausawan da suka rage a manyan garuruwa bayan sun faɗa hannun 'yan jihadin, kamar su Malam Musa wanda ya karɓi sarautar Dutse Gadawur.
Malam Bahaji wanda ya karɓi sarautar birnin Kudu. Wannan lamari shine ya share hanyar Fulanin da ba su da manufa ko aƙida irin ta 'yan jihadin asali suka samu damar shiga cikin rigar 'yan jihadi domin kwaɗayin kwasar ganima da samun mukamai ko sarautu irin su Jafunawa, Rumawa, Zarawa, Kurawa da makamantansu. Wajen maye gurbin sarautun daga tai da hakiman da suka arce daga ƙasashensu, 'yan jihadi tare da sake ƙaddamar da wasu ƙananan jihadin na gashin kansu a ƙauyuka da garuruwan kan iyaka waɗanda daga baya suka aike wa Sarki Sulaimanu domin ya tabbatar da su akan waɗannan mukamai. A wasu ƙauyuka kuma da garuruwa sai aka samu manyan Fulanin da ke zaune a cikinsu zai kasance masu shiga tsakani domin karɓe sarautun da ke hannun Hausawa na dagatai da masu unguwanni. Suna miƙa wa Fulanin ba tare da an zubar da jini ba. Ta wannan hanya ne dai aka kawar da sauran manyan shugabannin Hausawa a ƙauyuka, wasu kuma aka sanya su ƙarƙashin waɗannan Fulanin da suka kwaci mulki a matsayin shugabanninsu. To bari mu koma mu ga batun kafuwar gwamnatin Musulunci a Kano tare da aiwatar da shari'ar Islama. Bayan muhimman naɗe-naɗen sarauta da mukamai da Sarki Sulaimanu a shekarar 1807 zuwa 1819 ya aiwatar domin taimaka masa wajen gudanar da ayyukan shugabanci. Duk manyan shugabannin ƙungiyoyin 'yan jihadin nan Bahaushe da Malam Jama Mai Tuta ba su ba shi haɗin kai ba. Maimakon haka ma sai suka ƙi rusa wata majalisa tasu ta haɗin gwiwa wacce ta riƙa gudanar da mulkin Kano tsawon watanni kafin a naɗa sarki. Suka ci gaba da aiwatar da tarurruka suna tattauna al'amuran ƙasa ba tare da sanin Sarki Sulaimanu ba. To ana cikin wannan hargitsi ne al'amura sun ƙi gaba sun ƙi baya. Sai Allah ya kawo Shehu Abdullahi ɗan Fodiyo, wato kanin Shehu Usman ɗan Fodiyo, a nan birnin Kano a cikin watan Oktoba na shekarar 1807, wato watanni 3 da hawan Sarki Sulaimanu sarautar Kano. Shi dai Shehu Abdullahi ɗan Fodiyo, wanda wasu lokuta akan yi masa laƙabi.